Hi guys, assalamu alaikum. So sannan ku yi aiki, ya kuke? A kwana biyu. So long time ban muku bidiyo ba. So ina baku hakuri sakamakon kwana 2 akwai ɗan aikin da nake yi ne. So amma alhamdulillah, yanzu in Allah ya yarda na dawo very active. Za mu ci gaba da uploading bidiyo, kuma like wannan karan in Allah ya yarda zan muku bidiyo wanda like za ku sami ilimi sosai akan su, kuma za ku ji daɗin sa insha Allah. So shine. So idan muka duba a title ɗin wannan bidiyon, za ku ga na ce "How to start investing in crypto". So a wannan bidiyon insha Allah zan yi guiding naku step by step yadda za ku fara investing a cryptocurrency market. Idan muka duba a wannan time da muke ciki, kusan zan ce kowa da kowa yanzu hankalin shi a duniya ya dawo kan cryptocurrency, saboda ana expecting za a yi making kuɗi sosai da cryptocurrency. Idan muka duba, za mu ga a cikin this month ɗin nan Bitcoin ya halving, wanda wannan wani abu ne da Bitcoin yake yi every 4 years. Wannan shine karo na huɗu da Bitcoin yake nan, wanda duk lokacin da Bitcoin wannan halving din, like ana shiga abin da muke ce mai bull run, like cryptocurrency market tana tashi kuma ana making money sosai da sosai da cryptocurrency. So shi sa yanzu kusan kowa da kowa a duniya hankalin shi ya dawo kan cryptocurrency. So in Allah da wannan bidiyon zan yi ƙoƙari zan nuna muku step by step yadda aka fara investing a cryptocurrency. Idan muka duba, investing a cryptocurrency yana daga cikin the best way da ake making like thousand ko millions of dollar da cryptocurrency, tunda da investing a cryptocurrency ne zaka iya making 10x ko 100x ko 1000x. Like maybe ka invest in $100, ya ninka ma kuɗin kaso 100 ko so 1000. Like kun san wannan normal yana faruwa a cryptocurrency. So investing a cryptocurrency yana daga cikin the best way da ake making money online. Shi sa like ya kamata dole a ce ka san yadda ake investing. So insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku fara investing as a beginners. So wannan bidiyo ne kusan wanda like zaka cire kuɗi ka ba da kafin a yi guiding naka abubuwan da nuna maka wannan bidiyon. So amma wannan bidiyon insha Allah zan koya maka shi as a free, shine abin da nuna muku. So amma ka manta dai kawai ku danna mun subscribe a wannan channel din domin ku dinga samun more videos akan different ways da ake making money online. Sannan ku danna mun like a wannan bidiyon idan ya burge ku. So normal na san bidiyon nan zai burge ku, so ka manta ka danna mun like. Sannan idan kana lokaci, maybe a cikin lokacin ka ware 15 minutes ko kuma 20 minutes, na tabbatar maybe wannan bidiyon zai amfane ka sosai sosai. Wannan bidiyon zai amfane ka, so ka ware wannan time din ka tsaya kallon wannan bidiyon shine. Alright, so da farko idan muka duba daga nan, kamar yadda kuke gani, za mu ga "How to start investing in crypto". So nan wani muku bayani, investing a cryptocurrency yana ɗaya daga cikin the best way da ake making millions of dollar ko kuma thousands of dollars da cryptocurrency. Kun gane ba? So abu na farko, before ma mu je kan investing din, ya kamata ka fara understanding basics. Ya kamata ka fara understanding basics na cryptocurrency. So basics shine like ka san me farkon crypto, ka san ma me shi kanshi crypto din. So normally ya kamata a ce kun yi understanding wannan. Idan muka duba like crypto kawai, zamu ga they are type of digital money. So me ake nufi da digital money? Idan aka ce maka digital money, like ana nufin wani kuɗi ne amma na internet. Kuɗi ne amma na internet. Duk abin da kai an ce maka digital, so ba wai physical abu ne. Idan muka duba, for example, yanzu muna da physical money. Physical money shine zamu ɗauka kuɗin mu da muke amfani da shi, sai mu ɗauka dollar, euro, pounds, naira, CAD da sauransu. Duka wannan normal currency ne, na physical currency ne. So na su physical money ne. So shi kuɗin cryptocurrency shi yana type of digital money ne, ma'ana kuɗi ne kawai na internet. Kuɗi ne na internet, kuɗi ne wanda ba za ka iya riƙe shi a hannu ba, sai dai kawai kai mu'amala da shi a internet. So wannan kuɗin kuma like yana da features kala-kala, kuma akwai benefit kala-kala akan wannan kuɗin na cryptocurrency. So da muka duba wannan kuɗin na cryptocurrency wanda muke ce mai digital money, cryptocurrency kenan, kuɗi ne wanda idan muka duba, like government ba ta control ɗin wannan kuɗin. Ba wani government da take control ɗin wannan kuɗin. Like for example, yanzu mu ɗauka physical money, kuɗin mu da muke amfani da shi, sai mu ɗauka naira. Naira yanzu Nigeria ita ce take control ɗin naira. Kun gane ba? So yanzu mu ɗauka dollar. Yanzu muka ɗauka dollar, kusan zamu ce America ita ce take control ɗin dollar. So duka kowane currency, kowane physical currency da muke amfani da shi, so akwai country da su ne suke control ɗin wannan kuɗin, tunda kuɗin su ne. So amma shi wannan kuɗin na cryptocurrency kuɗi ne wanda babu wani wanda yake control na shi, ba wani government ko wani bank ko kuma wani authority da yake control wannan kuɗin na cryptocurrency. Wannan kuɗi ne wanda complete nashi yana kan wani system da ake ce mai decentralized system. Wannan system ne wanda like ya zo ya ba mu dan adam yancin shi. Like kai ne zaka dinga control ɗin dukiyanka da kanka. Kai ne zaka dinga control ɗin dukiyanka da kanka, kuma kai ne zaka ba ma dukiyanka tsaro. So amma za ku understanding wannan idan muka ci gaba da bayani. So kuɗin cryptocurrency kuɗi ne wanda ba wani government ko wani third party wanda yake control ɗin wannan kuɗin na cryptocurrency. Sannan wannan kuɗi ne wanda yana amfani da wani technology da muke ce mai blockchain. Kusan wannan blockchain ɗin shine ke ba ma wannan kuɗin duk wani tsaro da duk wani security.
So zan muku bayani insha Allah sosai akan blockchain da kuma yadda za ku understanding nashi. So idan muka duba daga nan, za mu ga wannan shine cryptocurrency. So idan muka duba cryptocurrency na farko wanda muke da shi, wanda aka fara yi before ai kowane cryptocurrency, shine wannan kenan. Za ku ga na zagaye muku shi already, na san kowa ya san shi, ko baka san shi baka san sunan shi, shine Bitcoin. So Bitcoin shine cryptocurrency na farko da aka fara yi a duniya, wanda an yi creating Bitcoin ne a 2008 and then an yi launching Bitcoin a 2009. Bitcoin shine cryptocurrency na farko wanda aka fara yi. So akwai wani ko kuma wasu wanda suna ansa suna Satoshi Nakamoto, wanda har yanzu babu wani wanda ya san sa a duniya. Suna ansa suna Satoshi Nakamoto. Su ne suke creating wannan kuɗin wanda ake ce mai Bitcoin. Wanda Bitcoin a lokacin sun yi shi, sun yi full bayani akan Bitcoin, kuɗi ne na internet wanda government ba ta iya control ɗin wannan kuɗin ba. And then sun yi bayani akan wannan kuɗi ne da yana amfani da wani technology na blockchain. Kuma a lokacin da aka yi Bitcoin, ba wai ana sa kuɗi bane a siye shi, ana samun Bitcoin ne as a free ta hanyar mining. Ta hanyar mining ne ko ake samun Bitcoin. So bayan an yi creating Bitcoin, Bitcoin ya zo ya karɓa a duniya, shine aka fara samun wasu cryptocurrency din, ana creating wasu cryptocurrency din, ana creating wasu cryptocurrency din. Kuma wannan kuɗi ne wanda, like kamar yadda na gaya muku, wanda ba wani government da take control din wannan kuɗin, kuma kuɗi ne wanda yana ƙara value. So wannan shi ɗan short bayani akan cryptocurrency. Cryptocurrency coin, a simple explanation, kuɗi ne na digital money, ma'ana kuɗi ne na internet. Sannan kuma kuɗi ne wanda ba wani bank ko kuma wani government da take control ɗin wannan kuɗin a duniya complete kenan gabaki ɗaya. So shine kuɗin da muke ce mai cryptocurrency, wanda for now muna da cryptocurrency a duniya up to 20,000 plus, ma'ana sama da 20,000. Kuma Bitcoin shine na farko da aka fara creating. So ina fata kun yi understanding wannan. Sai muka duba daga nan, za mu ga wannan shine bambancin kuɗin cryptocurrency da kuɗin mu da muke amfani da shi. Let's say for example, kuɗin mu da muke amfani da shi shine kuɗin da na gaya muku muna cewa physical money. So wannan kuɗin na physical money shine ka ɗauka naira, ka ɗauka dollar, ka ɗauka euro, ka ɗauka pound, duka kowane physical currency da muke amfani da shi. So wannan kuɗi ne wanda suna under wani tsari da muke ce mai centralized system. Kun gani, wannan centralized system ɗin nan tsari ne wanda like gwamnati ita ce take control ɗin kuɗin. Let's say yanzu mu ɗauka naira. Idan muka duba yanzu naira, duk wani transaction na naira da yake faruwa, za mu ga yana under me? Yana under central bank. Central bank ita ce take control ɗin Nigerian naira. Yanzu idan US dollar ne, za mu duba wani babban banki na US, maybe su ne suke control nasu. Maybe idan CAD ne, za mu duba wani babban banki na Canada. So kowane country dai su ne suke control ɗin wannan kuɗin nasu. Kun gane ba? So wannan shine tsarin da muke ce mai centralized system, kamar yadda kuke gani daga nan. So shi kuma wannan kuɗin na cryptocurrency kuɗi ne wanda complete nashi yana under wannan tsarin da muke ce mai decentralized system. Ma'ana wannan decentralized system ɗin tsari ne wanda babu wani wanda ya isa ma control ɗin dukiyanka. Kamar yadda kuke daga nan, za mu ga babu wani third party ko kuma wani middleman. Kamar yadda kuke gani, wannan yana faruwa ta sandiyan network, ta sandiyan blockchain. Shine blockchain yake verifying duk wani transaction kuma yake bada security. Like babu wani third party, kai ne za ka yi control ɗin dukiyanka, kai ne za ka yi control ɗin dukiyanka, kamar yadda kuke gani. So ina fatan kun yi understanding wannan. So za mu gani wannan shine cryptocurrency. Like cryptocurrency kawai, simple explanation, kuɗi ne na digital money, ma'ana kuɗi ne na internet. Sannan kuma kuɗi ne wanda babu wani government da take control ɗin wannan kuɗin. Sannan kuma kuɗi ne still wanda yana amfani da wani technology da muka duba da kanan, wanda muke cewa blockchain. So normally yanzu kun yi understanding cryptocurrency kawai, like a simple explanation. Duk da wannan ba wai bidiyo ba ne wanda nake son ja shi. So idan muka ci yin bayani sosai akan cryptocurrency, akwai bayani sosai. So amma bana son ji wannan bidiyon ko ina so ka understanding cewa cryptocurrency kuɗi ne na internet, kuɗi ne na internet, sannan kuɗi ne wanda government ba ta control nashi. Shine kawai abin da nake so ka understanding a simple explanation. Idan muka duba abu na biyu kuma, na gaya muku wannan kuɗin na cryptocurrency yana using da wani technology ne da muke cewa blockchain. So me blockchain? Ya blockchain yake aiki? Me yasa cryptocurrency zai yi amfani da blockchain? So shine yanzu abin da ya kamata ka sa a ranka, abin da ya kamata ka sani next. So idan muka duba, za mu ga blockchain technology. So wannan blockchain technology, like one technology ne wanda kusan ba a taɓa yin kalan shi ba a duniya. Wannan technology ne wanda ana expecting zuwa da shekaru kaɗan kusan komai da komai, abubuwa da dama na duniya za su dawo under wannan technology, saboda wannan technology ne wanda ya zo ya ba ma kowane ɗan adam yancin shi. Kun gane ba? Ya zo ya ba ma kowane ɗan adam yancin shi. Like maybe yanzu mu ɗauka cryptocurrency yanzu yana under finance ne. So wannan blockchain ɗin zai ba ma kowa da kowa daman da zai yi control ɗin kuɗin shi. Kai ne za ka dinga adana dukiyanka, ba wani wanda ya sai ma control na shi. Za mu ga gashi nan, blockchain is a decentralized distributed database. Me ake nufi da database? Abin da ake nufi da database kawai like waje da yake recording transaction ko kuma wani waje da yake recording bayanai. Let's say yanzu ka ɗauka, mu ɗauka yanzu Mu ɗauka Facebook. Yanzu Facebook suna database. A wannan database ɗin na Facebook, duk wani information namu, let's say first name naka ne, last name naka ne, username ɗinka ne, email ɗinka ne, phone number ɗinka ne, country ɗinka, duka yana jikin wannan database ɗin na Facebook. Kun gane ba? So amma wannan database ɗin na Facebook yana under tsarin da muke ce mai centralized ne. Ma'ana tsari ne wanda kamfanin Facebook su ne suke control nashi. So amma shi wannan database ɗin na blockchain, shi tsari ne wanda kamar da ne, blockchain is a decentralized distributed database. Tsari ne wanda ba wani wanda yake control nashi, yana under decentralized and then kuma yana under distributed, ma'ana yana rarraba bayanan ne. Information din ba sa tattaruwa waje ɗaya. Ka sani duk wani waje wanda information zai dinga tattaruwa waje ɗaya, so za a iya samun dama a yi hacking wannan wajen ko a kwasa wasu bayanai a wannan wajen. So amma shi wannan bayanan na blockchain, ma'ana ba sa tattaruwa a waje ɗaya. So wannan technology ne wanda yana da matuƙar ƙarfi, kuma akwai bayanai sosai akan wannan technology na blockchain. So idan muka duba daga nan, za mu ga na ga cryptocurrency. So wannan kuɗin na cryptocurrency, kamar yadda kuke gani, like kalan su Bitcoin ne, su Ethereum ne, Litecoin da duka wannan cryptocurrency din up to 20,000 plus nan da na ga muku, dukan su suna recording transaction ɗinsu, yana recording ne akan wannan blockchain ɗin nan. Shi kuma wannan blockchain ɗin za mu gashi nan yana under abin da muke ce mai distributed database ne, ma'ana yana rarraba bayanan, yana rarraba in wannan information din. Like idan muka duba shi kanshi wannan blockchain din, akwai manya-manyan technology guda biyu wanda aka yi amfani da shi wajen building blockchain. Technology na farko shine wani technology da muke ce mai distributed ledger. Wannan ledger din ana cewa maybe a ledger is a kind of database where confirmed transaction and records. Ka ɗauka wannan ledger, ka ɗauke ta maybe kamar wannan littafin ne na nuna. Yanzu maybe ni ina shago, a cikin wannan shagon nawa idan mutum ya zo ya buy abu, zan rubuta ga abin da mutum ya siya. Idan na ɗauka kuɗi na ba mu wani, zan rubuta ga kuɗin da na ɗauka na ba mu wannan. So wannan ya zama ledger kenan. So blockchain yana amfani da wannan ledger. Like yanzu mu ɗauka Central Bank. Central Bank na Nigeria yanzu suna da ledger. Duk wani transaction da ake na kuɗin mu na naira yanzu yana jikin wannan ledger nasu. Amma su wannan ledger nasu yana under centralized ne, tunda su ne suke control nashi. So shi kuma wannan ledger da blockchain yake amfani da ita ana ce mai distributed ledger. Ma'ana ledger ne take rarraba bayanai, ledger ne take rarraba information, like bayanan ba sa tattaruwa waje ɗaya, kuma ba wani wanda yake control ɗin wannan bayanan shine. Sannan kuma still blockchain ya yi da wani technology mai matuƙar ƙarfi da muke ce mai cryptography. Shi ma wannan cryptography shi ma wani technology ne wanda like yana ba mu abu security. Shi wannan cryptography yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu blockchain security. Shi cryptography like wani skill ne wanda an daɗe ana using da shi a duniya tun kafin ma blockchain da cryptocurrency. Shi like yana ba mu abu security ne. Ka ɗauka for example, kai ne yanzu zaka rubuta ma abokinka hello, zaka tura mai text hello. So idan ka tura mai ga dama, zaka encrypting wannan saƙon. So idan wani a tsakiya ya gani wanda ba shi ka tura ma ba, shi ba wannan hello din zai gani ba, zai ga wani rubutu ne wanda ba ma zai iya karanta shi ba. Sai shi wannan wanda ka tura mai, ka gane, shi kuma zai iya mayar da saƙon normal, sai ya karanta ya ga abin da ka sami. So shi wannan cryptography din, maybe za ku iya research akan shi, abu ne wanda yana ba mu abu security. So wannan dai shine manya-manyan technology guda biyu wanda blockchain ya amfani da shi. Akwai distributed ledger technology and then kuma akwai cryptography. So ya ɗaya daga cikin technology wanda yake ba mu blockchain tsaro sosai sosai. So idan muka duba kuma, like duk wani bayanai na cryptocurrency da duk wani transaction da yake faruwa na cryptocurrency, maimakon a ce yana taruwa a waje ɗaya, so baya taruwa a waje ɗaya, yana rarrabuwa ne. Maybe daga wannan block din ya tafi wannan block din, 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 duka duk wani transaction kamar yadda kuke gani. Sannan kuma abu na gaba, kowane cryptocurrency da kuke gani, like yana da blockchain nashi. Maybe yanzu idan muka ɗauka Bitcoin blockchain, Bitcoin blockchain an ce baka ai block and then an ce baka chain, ma'ana kamar wani waje ne aka haɗa shi da chain sai aka yi block nashi. So kowane block akwai transaction. Idan wannan block din, kamar yanzu blockchain na Bitcoin yana ɗaukan almost ina gan 2000 transaction ne. Idan ya ɗauka 2000 transaction na Bitcoin, sai ya block wannan block din, ya riga ya rufe shi kenan. Idan ya riga ya rufe shi nan kuma, sai dai ya create wani block daban. So shine aka ta gani aka ce baka blockchain, blockchain, blockchain. So wannan shine abin da muke ce mai blockchain. Blockchain yana ɗaya daga cikin technology so babba wanda a duniya ana expecting akwai abubuwa da dama da wannan technology zai tore shi. Kuma shi kanshi cryptocurrency din like kamar wani application ne, kun gane ba? Shi kanshi cryptocurrency din kamar wani ƙaramin abu ne a cikin wannan technology, domin akwai abubuwa da dama da ake expecting zuwa nan gaba za a yi su sosai a cikin wannan technology. Kuma wannan blockchain din shi ma ya bambanta kashi biyu ne: akwai public technology and then akwai private technology. Public din shine yanzu na cryptocurrency. Yanzu shi cryptocurrency yana part of public technology ne, tunda duk wani transaction yanzu idan aka yi na cryptocurrency, like is public, kowa da kowa a duniya zai iya gani. Yanzu idan an tura Bitcoin na billions, kana shiga network din blockchain na Bitcoin, za a gani ga wanda aka tura mawa, ga inda wallet din ya shiga, amma kuma ba za ka san waye ba tunda wallet address ne. So blockchain da Wannan blockchain da cryptocurrency yake amfani da shi is public ne. Maybe yanzu idan gwamnati tana so ta shiga wannan system din, maybe ita za ta iya using the private din, wanda babu wani wanda zai san abin da yake faruwa sai ita kadai. So wannan shine cryptocurrency yana amfani da wannan technology da muke ce mai distribute wannan gashi nan, blockchain is a decentralized distributed ledger by wani database ne da yake rarraba information, like bayanan ba sa tattaruwa waje daya kamar yadda kuke gani. So sannan akwai wani abin da muke ce mai consensus mechanism. So wannan blockchain din yana using, tunda yanzu na gaya muku wajen da yake recording bayanai, kuma na gaya muku babu wani wanda yake control din wannan wajen. So ta yaya kenan wannan bayanan za su dinga tattaruwa? So shine wannan muke ce mai consensus mechanism. Wannan consensus mechanism ɗin nan, like kowane cryptocurrency akwai kalan mechanism din da yake amfani da shi da sai sauransu. Yanzu misali mu ɗauka mechanism na Bitcoin. Shi da Bitcoin, lokacin da aka yi shi, Bitcoin yana under tsarin da muke ce mai mene? Yana under tsarin da muke ce mai proof of work. Proof of work me? Proof of work, proof of work su ne miners, kamar yadda kuke da kanan. Amma gashi proof of work. Wannan proof of work din su ne miners, ma'ana a lokacin kawai zaka dinga aiki ne ka samu Bitcoin. Idan kana laptop ko kana smartphone, zaka je zaka dinga mining. Idan kana mining, zai zama kamar kana haƙo Bitcoin kenan, tunda ai Bitcoin gold ne. Bambancin Bitcoin da gold kawai, wancan physical gold ne, wannan kuma digital gold ne. Kusa akwai miners. So shi ma Bitcoin zaka iya mining nashi ta hanyar computer ko ta hanyar laptop. So a lokacin idan kana mining Bitcoin, kowane mining Bitcoin kai akwai reward da za a baka. So wannan kuma mining din da kake, kana bada gudunmawa ne wajen recording transaction da ke kan wannan blockchain ɗin. So wannan ya ɗaya daga cikin consensus mechanism guda ɗaya wanda kowa da kowa ya fara sanin shi, wanda blockchain na Bitcoin yake amfani da shi. Sai muka duba yanzu akwai wani cryptocurrency wanda kowa ya san shi a yanzu, shine na biyu kusan ce, shine Ethereum. Shi kuma Ethereum, shi kuma a lokacin da aka yi shi, an shi ne akan abin nan consensus din shi muna ce mai proof of stake. Shi kuma idan ka sai crypto, yanzu misali ka je ka sai crypto na $100, sai ka je ka staking nashi, ka je ka yi lock nashi. Idan kai lock nashi, wannan lock din da kai zaka dinga taimaka ma blockchain din na Ethereum, zaka dinga taimaka ma blockchain na Ethereum wajen verifying in transaction. So idan kai kuma kana taimaka mai nan, kai kuma sai a dinga baka reward. Maybe ka ije $100, gobe ka zo ga $105, biyar ta karu $120, haka haka kuɗin ka yana karuwa. Anytime ka ga dama sai kai unlock nashi. So wannan yana daga cikin wannan consensus ɗin nan guda biyu, suna daga cikin the best consensus wanda like aka fara amfani da su a duniya, wanda akwai kalan su kala kala. Maybe akwai su abin nan proof of history ne, akwai su daban-daban. So amma wannan su ne guda biyu wanda kowa da kowa ya sani. Wannan ma'ana wannan consensus ɗin shine yake verifying na kan wannan blockchain ɗin. Zamu ga gashi nan blockchain, gashi nan blockchain is a decentralized distributed ledger, ma'ana database ne wanda yake recording duk wani information na cryptocurrency, ba ma iya cryptocurrency ba, amma ni yanzu ina muku bayani akan cryptocurrency ne, duk wani transaction na cryptocurrency. Sannan wannan technology ne wanda an yi amfani da wasu technology guda biyu wajen yin shi, shine akwai distributed ledger and then akwai cryptography. But da wannan, wanda suke verifying transaction na kan wannan blockchain ɗin nan, za ku ga an ce muku block da chain, wanda suke aikin hada wannan block da chain ɗin nan su ne wannan wanda muke ce musu consensus mechanism ɗin nan. So wanda na nuna muku guda biyu daga cikin su, shine akwai proof of work and then akwai proof of stake. So wannan shine abin da ya kamata ku sani. Wannan shine abin da ya kamata ku sani, blockchain yana amfani da wannan technology ne. So da muka duba kuma, kamar yadda kuke ga gashi nan, why is crypto important today? So me yasa like a yanzu crypto yake ɗaya daga cikin like important abu a wajen mutane? Kun gane ba? Kuma me yasa mutane ma suke son crypto yanzu? So wannan zan ɗan muku misali akan kaɗan daga cikin abubuwa ne, kun gane? Yanzu idan na tsaya muku bayani akan abubuwan da benefit ɗin cryptocurrency, like akwai benefit kala kala sosai. So amma an zakulo muku wannan, bara muku bayani akan su. Na farko za mu ce akwai gashi nan decentralization. So wannan decentralization nan shine na gaya muku abu ne wanda maybe an zo a ba mu dan adam yancin shi, ma'ana kai ne ya ka control ɗin dukiyanka, ba wani gwamnati ba ko wani. So idan biliyan nawa ke da shi, kaga dama ba wanda zai sani a duniya, kai ne ya ka control ɗin kuɗinka. So wannan shine abu na farko kenan. And then abu na biyu za mu ga akwai security. So cryptocurrency yana da matukar security, kuɗi ne wanda ba a hacking nashi idan dai ba kai ne ka ba mutum dama, ba a hacking kuɗin da ya shafi cryptocurrency. Saboda me? Saboda cryptocurrency, na ga ku, yana amfani da wannan technology ne da muke ce mai blockchain. Kuma shi kanshi blockchain din yana amfani da wasu manya-manyan technology guda biyu. Yana amfani da technology na abin da muke ce mai distributed ledger, ma'ana duk wani transaction yana rarraba shi ne, bayanan ba sa tattaruwa waje ɗaya bantana a yi hacking nashi. Sannan yana amfani da technology da muke ce mai cryptography. Shi ma wannan cryptography wani abu ne da yake ba mu abu tsaro, wanda kuma baya ba mu wani wanda ba shi aka tura mu wannan abun bai fahimta wannan abun shine. So cryptocurrency yana da matukar tsaro. Sannan muka duba na uku ma za mu ga akwai me? Akwai transparency. So wannan transparency din, like bayanai ne na cryptocurrency wanda suna nan a public ne, like kowa da kowa zai iya gani, ba wani abu da ake ɓoye ma kowa, duk wani information kowa zai gani. Kamar yadda na gaya muku, blockchain da cryptocurrency yake amfani da shi ne public, ma'ana duk wani transaction da aka yi na crypto da komai, kowa da kowa zai gani shine. Sai muka duba na huɗu kuma akwai worldwide payments. Like cryptocurrency yanzu za ka iya tura ma kowa da kowa A duk inda mutum yake, kuma za ka iya kashe shi a kowane country kake. Ka ɗauka yanzu kana Nigeria, ka tafi America. So America dollar ake kashewa, naira nan ba ta baka amfani ba sai a Nigeria. So shine, kun gane ba? So cryptocurrency yanzu idan ka je America ko ka je Dubai ko ka je kowane country ne, idan dai suna accepting cryptocurrency as payment, za ka yi amfani da shi. So shine kuɗin cryptocurrency worldwide ne. Sannan muka duba na biyar, za mu ga akwai, gashi nan, transaction speed, like yana da sauri sosai. Maimakon yanzu idan abokin ka yana America, yanzu zaka tura mai kuɗi sai ka bi wani long process, amma idan ta crypto ne, in short time period zaka tura mutum kuma mutum zai yi receipt din wannan kuɗin. That's all. Sannan na shida shine akwai supply and demand. So wannan shine babban benefit da ya sa mutane sosai suke son cryptocurrency. So me aka ce? Duk wani abu da ya samu supply, so dole demand din wannan abin zai daga. Kun san duk abin da ya karanci yanzu, so dole wannan abin definitely zai daga. Ka dauka yanzu kai ne ka je ka dauka $100, sai ka invest akan wani cryptocurrency. After ka invest $100 akan wannan cryptocurrency, sai mutane 1000 su ma suka investing 100 100 $100. So an samu supply ba, definitely demand din shi zai daga. Kai kuma idan demand din shi ya daga, maybe ka invest $100, kila kuɗin ka ya koma $2000 ko kuma ya koma $5000. So wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane sosai suke son cryptocurrency. So like nan na muku bayani akan wannan su ne six benefit na cryptocurrency, amma yanzu idan muka tsaya mun lissafa benefit na cryptocurrency, gaskiya za su iya kaiwa more than 50 ma. So akwai benefit kala kala. So cryptocurrency abu ne wanda definitely za a ci gaba da yin shi a duniya. So saboda cryptocurrency ba abu ne wanda wani government din wani country ko wani zai iya tsayar da shi, domin da a ce cryptocurrency zai tsayu, da tuntuna an tsayar da shi a duniya, saboda shi an yi shi ne wanda ba wani wanda yake control na shi, ba wani wanda kai saka je ya kama. So shine kawai mutanen da suke amfani da cryptocurrency su ne suke amfani da shi. So shine, so shi sa ga yanzu ko wani country sun yi banning crypto, za ga still ana yi, tunda ai shi crypto din ma yawan mata kashi biyu ne. Akwai abubuwan da suke under centralized na crypto, and then akwai abubuwan da suke under decentralized. So wannan bayani ne wanda maybe ba sai mun yi shi ba yanzu. So wannan shine benefit na cryptocurrency, kaɗan daga cikin su kenan. So idan muka ci gaba da dubawa, za mu ga yanzu kuma zan muku bayani akan ways to make money in crypto. Wannan su ne the best way kenan da ake making money in crypto. So wannan su ne hanyoyin da ya kamata maybe kai ma za ka iya bin ɗaya daga cikin su ko kuma ma ka bi su, so based on ra'ayinka. So in muka duba na farko dai, za mu ga akwai me? Na farko za mu ga akwai investing. So normal kun san me ake nufi da investing, tunda akan shi muke magana. Investing shine ka ɗauka kuɗinka ka invest akan wani crypto wanda kai research akan shi, ka tabbatar da cewa wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mai kyau. So maybe idan ka invest akan shi, maybe ya baka wani profit sosai, maybe ya baka 10x, ma'ana ya ninka ma kuɗin ka so 10, ko kuma 100x. Shine. So investing ya ɗaya daga cikin hanyar da ake making like thousand ko millions of dollars sosai da cryptocurrency. Sannan na biyu zamu ga me? Akwai trading. Shi kuma me trading? Shi kuma trading waje ne wanda maybe zaka dinga shiga cryptocurrency market, zaka dinga trading in short time period. Maybe a yau ka sai wannan abin a $100, maybe gobe ya koma 120, ka samu profit $20, kai selling nashi. Shine. Sannan da muka duba na uku kuma shine me? Na uku shine akwai mining. Akwai hanyoyi sosai da ake legit mining, ba wai kalan mining wanda zaka yi ba ka zo maybe kana tunanin zaka cire ko ba zaka cire ba. Maybe yanzu kana da kuɗi, zaka iya siyan hardware miner, maybe ka dinga mining Bitcoin ko kuma ka dinga mining Ethereum ko Litecoin ko Dash. Akwai different different coin wanda suna under wannan tsarin na proof of work, wanda zaka iya amfani da computer ka ko laptop ɗinka, zaka dinga mining nashi, kuma zaka dinga making profit definitely, kuma anytime zaka dinga cire kuɗinka. Wannan legit kenan, yawwa. Sannan idan muka duba, akwai kuma abin da muke ce mai staking. Shi kuma staking shine yanzu idan kana da kuɗi, maybe maimakon ka bar kuɗinka a banki, za ka iya cire kuɗinka ka samu kan wani cryptocurrency mai kyau wanda ake staking nashi, kai staking nashi. Idan kai staking, maybe wannan kuɗin da ka kasa kila kullum ya dinga kawo maka return din $5 ko $6 ko $7 ko 10 ko 20 ko 100, based on kuɗin da ka investing, based on profit naka za ka samu. So kun ga wannan shine abin da na muku bayani ɗazun. Mining yana under proof of work ne, shi kuma staking yana under proof of stake ne. So wannan abubuwan guda biyun nan, gashi nan, proof of work da proof of stake, suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka ma blockchain na Bitcoin da kuma blockchain na Ethereum wajen verifying in transaction. So yanzu za ku san kenan ba wai wani money yake control din blockchain din. So mutanen da suke amfani da shi, mutanen da suke mining Bitcoin da kuma mutanen da suke staking, so su ne mutanen da suke control din wannan transaction din. So wa'annan hanyoyin da nuna muku, wannan su ne the best way wanda yanzu zaka iya selecting ɗaya daga cikin su, idan ka yi selecting investing ko trading ko mining ko staking. Idan kuma kana da hali ma, zaka iya selecting nasu duka. So idan kana da kuɗin da zaka iya yin su kenan, so kuma kana da lokaci, domin dole sai da lokaci, kuma dole ka tsaya ka koya, shine. Sai muka duba kuma, mutane dama suna tambaya na like, "Abdul, nawa ya kamata na fara invest na crypto, ko nawa ya kamata na investing?" So ni bana ba mutane wannan shawaran. Kamar yadda kuke gashi ne, never invest more than you can afford to lose. So anytime idan yanzu kana da kuɗi, kana da 1 million, sai kai deciding cewa a 1 million din maybe za ka iya investing 200,000. Idan ka je ka rasa wannan 200,000 din, Ba za ka damu ba, za ka shiga cikin wani matsalar rayuwa ba. So sai kai deciding, sai kai idan duka wannan miliyan 1 ne idan ka investing, still baka da damuwa kai. So kawai kai deciding ka ga nawa ne kuɗin da ya kamata ka investing. Kusan dai rayuwar nan dole mutum ya dinga ɗaukar risk, kuma komai a duniya babu wani abu da bai da risk. Komai da komai a duniya ba wani abu da zaka ce mai 100% guarantee. So babu wannan abun. So kai deciding ka ga nawa ne ya kamata ka investing and then ka investing kuɗin ka. So shine, kada ka investing abin da ka san idan ya ƙare, maybe ya ƙare maka kenan, baka da komai a duniya. So kakka dinga wannan, a koma miye ma kakka dinga wannan, like gambling kenan. Idan ka zo maybe baka da guarantee akan abu, ka zo ka yi shi, idan kuɗin ka ya ƙare mai kai kenan? So wannan shine. So idan muka duba kuma, wannan su ne like abubuwa guda uku kuma, like guda huɗu wanda zan ba ku shawara akan su wanda investing. Anytime za ka fara investing, za ga shi nan start small. So ka fara da kuɗi kaɗan, maybe kana da 200,000 ne, maybe za ka iya fara da 20,000 ko 50,000 ko 100,000. So kada ka ɗauki kuɗin ka zuba ga baki ɗaya. So ko da kaɗan ka fara, idan Allah ya sa maka albarka wannan abin, za ka zo kana making kuɗi sosai. So akwai wanda ba sa fara da ko sisi kuma zo su samu kuɗi sosai. Shine kawai, don akwai hanyoyi da dama za ka iya making money ba tare da ka investing ba. So na biyu kuma shine me? Gashi nan, do your research. So anytime a wannan industry, kakka yadda da kowa, kakka yadda da kowa, ka tsaya kana research da kanka. Maybe ko yanzu ni ne na kawo coin na ce ku invest akan wannan coin din. So ya kamata ka ware lokaci ka je kai research, ka ga yes, wannan coin da na kawo ku ya kamata ka invest ko bai kamata ba. So anytime ka dinga research da kanka kawai shine. Sannan na uku kuma, idan muka duba, za mu gashi na invest in a few coin. So za ga wani zai invest a crypto, sai mutum ya samu coin guda 50, ya sa wasu 10 10 dollar, 10 10 dollar ko 5 5 dollar. So wannan bai kamata ba. Ka select maybe coin guda biyar ko guda 10 wanda idan ka invest a kan su normal kenan. So ba yau investing money fa yake sa profit. Wasu idan ka invest a kan su ma shirman banza ne ma. So ka wanda ka samu kaɗan, like wanda suke da technology mai kyau kuma suke da like features da abubuwa da zai taimaki project din ya tashi ne, kuma a ce ka je ka invest a kan abu da yawa. Sannan na gaba kuma shine abin da muke ce mai DCA, ma'ana dollar cost average. Wannan dollar cost average shine idan zaka investing yanzu, maybe yanzu ka ɗauka kana da $100 ko, so wannan $100 naka, me ka je ka investing nata duka, maybe sai ka sama kanka duk sati zaka dinga cire $10 kana investing akan wannan project. Let's say zaka dinga investing akan maybe ka ɗauka wani coin ne wanda maybe price din wannan coin din $1. So maybe wannan sati idan ka zo ka investing $10, maybe ka ga wannan coin din ya sauka ma ƙasa da $1. Me kun ka samu guda 10, sai ka samu guda 20. Ka gane ba? So anytime kawai ka dinga bin wannan strategy da muke ce mai DCA, shine dollar cost average. Me kun ka kwashi kuɗin ka invest akan abu one time, sai ka dinga investing kaɗan kaɗan duk sati ko duk wata. So ya kamata dai ka sani, idan kana rayuwa kuma kana making money, ko yaya ne ya kamata ka dinga investing, idan akan digital abu ko kuma physical abu. So investing yana da kyau, ya kamata kowa da kowa ya dinga investing. So wannan shine shawarar da baku akan hanyoyin da ya kamata ku focus a kansu idan za ku fara investing kenan, like a cryptocurrency shine. So yanzu kamar yadda kuke, next abin kuma zan muku bayani akan shi shine exchanges and wallet. So dole in zaka fara cryptocurrency ka san kalan exchanges da zaka yi amfani da su, sannan ka san wallet da zaka yi amfani da su. So shine abin da zan muku bayani akan su. Kamar yadda kuke gani, akwai exchanges da gani, and then me akwai wallet. So duka wannan abubuwan guda biyu yanzu bari muku bayani yadda za ku understanding nasu. Bari mu fara da wannan na farkon, exchanges kenan. So in muka duba, za mu ga akwai type of exchanges. Exchanges din ma akwai kala kala. Me ma exchanges din? Wannan exchanges din su ne kasuwanni wanda a cikin su ne ake buy and sell na cryptocurrency, that's all. So idan muka duba type of exchanges, for now zan muku bayani akan two type of exchanges wanda mutane suka fi sani kuma aka fi amfani da su. Na farko shine akwai exchanges da muke ce mai centralized exchanges. Wannan exchanges da muke ce mai centralized exchanges, ku dinga ji, duk wani abu da aka ce maka centralized, ana nufin abu ne wanda akwai wani wanda yake control din wannan abun. Kun gane ba? Shine. So wannan exchanges da muke ce mai centralized exchanges, idan muka duba daga nan za mu gani gashi daga nan, like za mu ga shi nan centralized. So wannan abubuwan, wannan exchange da suke under centralized exchange ne wanda wani ya yi creating nasu and then kuma shine yake control din kayan shi. So za mu ga na farko, za mu ga akwai more user friendly a wani interface. So wannan exchange ne wanda anytime zaka dinga amfani da interface ɗinta is very simple, ba wani wahala, kana shiga za ka gani, ka gane ba? Sannan akwai bigger trading volume, like zaka dinga ganin volume nasu yana da yawa, za ga billions ne ga su nan zaka dinga ganin su. Sannan akwai gashi nan advanced customer service. Anytime idan kana da problem, zaka bi su email kaza kaza, za su gyara maka problem naka, tunda su ne suke control din kayan su. Kun gane? Sannan akwai high risk of hacking attack. So za a iya hacking nasu tunda mutane ba suke control nasu. Idan aka samu wasu kuma wanda suka fi su basira, za su yi hacking nasu. So shine kawai. Sannan akwai high transaction speed, like yana da sauri sosai, sharp sharp zaka tura abu, ba wani delay haka. Sannan akwai na ƙarshe shine akwai user control. So Like mutane ne na gaya uku wanda suke create abun, su ne suke control ɗinsu, su ne wanda suke control nasu. So idan muka duba na gaban shi kuma shine akwai decentralized. So na gaya muku duk wani abu da kai an ce baka decentralized, abu ne wanda ba wani wanda yake control nashi. Na farko zamu ga shi na akwai less user friendly interface. Like interface din ba yi wani interface mane wani wanda zaka gane shi da sauki haka, zaka ga yana dan wahala haka, amma normal ka gane shi kenan. Sannan akwai smaller trading volume. Like za ga trading volume din like ba wani high, za ga maybe millions ne haka ko billions haka dai, ba wanda yawa ba, kun gane ba? Sannan akwai gashi nan self service ɗin nan. So anytime kana da problem, mai ka kira wani, sai dai ka duba kayanka da kanka gyara shi, don ba wani wanda yake control din wannan exchange din su ko an yi su ne under decentralized. Sannan akwai low risk of hacking. Ba magana a hacking nasu saboda babu wani wanda yake control nasu. Kalan wa'annan exchanges din ba a hacking nasu gaskiya. Sannan na uku, na gaba, sorry, akwai low transaction speed. So bai da wani high haka sosai, kana tura abu ya tafi sharp sharp, so zai na ɗan delay haka, amma dai kuma zai tafi. Sannan na gaba za ku ga akwai user give and exchange full access. So like wannan komai da komai na wannan abin kawai, like kai ne ya ka samu access da kayanka, ba wani wanda yake control din, kai ne ya kama maka dukiyanka tsaro. Saboda wannan abubuwan da suke under decentralized ɗin nan, exchanges ɗin nan da suke under decentralized ɗin nan, complete nas ana ce musu me? Ana ce musu DApp, kun gane? So exchanger ne wanda like ba wani wanda yake control nasu. So suna under blockchain ne su ma haka. So wannan kuma su ma still suna tsarin under blockchain, amma kuma akwai company da suke control nasu, kun gane ba? So yanzu for example, bari muku misali akan exchanges na under centralized wanda zan nuna muku wanda za ku iya amfani da su. So za mu ga za ku iya amfani da guda biyun nan. Yanzu muka ɗauka wannan guda biyun, na farko muna cewa akwai Binance, za ku iya amfani da Binance. A na biyu za mu ce akwai Bybit. So za ku iya downloading nasu a Play Store ko App Store, ku yi amfani da su. Sannan wannan exchanges ɗin da suke under me, da suke under centralized, su suna da application. Su suna da application. Wannan da suke under centralized ɗin suna da application. So za ku iya downloading Binance ko Bybit. Yawa. Sai muka duba wanda kuma yake under decentralized kuma shine zamu zan ce za ku iya amfani da PancakeSwap ko kuma za ku iya amfani da Uniswap. Su kuma wannan gaskiya ba su da application, sai dai ka duba su maybe a cikin wani crypto wallet, maybe Trust Wallet ko MetaMask. Idan ka je wajen dApps din su, ma'ana decentralized application, za ka yi searching PancakeSwap za ka gani, ko kuma ka yi searching Uniswap. So wannan shine crypto exchanges. Wannan su ne crypto exchanges, two type of crypto exchanges da muke amfani da su. Za ku gani akwai exchanges da yake under centralized and then akwai exchanges da yake under decentralized. Under centralized ɗin nan, so wasu ne suke control nashi. Under decentralized kuma kai ne ya ka control din kayanka. So shine, so wannan shine two type of crypto exchanger kamar yadda kuke ni. So ina fatan yanzu kun yi understanding exchanges kenan, kuma kusan wanda za ku yi amfani da shi. Next one kuma shine me? Shine wallet. So idan muka duba me wallet, idan muka duba daga nan, wallet shine waje wanda zaka iya ije cryptocurrency ɗinka. Like muna da wallet kala kala, akwai wannan hot wallet ɗin nan, sannan akwai wannan cold wallet ɗin nan. So wannan su ne two type of guda biyu kenan. So amma akwai wasu kuma daban. So amma wannan su ne most popular one wanda aka fi amfani da su. So idan muka duba wannan hot wallet ɗin nan, za mu gani wannan wallet ce wanda na farko za mu ga akwai gashi nan connected to internet. Wallet ce wanda aka connect into the internet, kun gane? Ita kuma wannan cold wallet ɗin, ita kuma za mu ga gashi nan not connected to the internet, ba a connecting nata ma da internet, kun gane? Sannan wannan hot wallet ɗin akwai more user friendly, kun gane ba? Like za ga normal wallet ce wanda ba ta da wani wahala, normal kawai. So za a gane ta sharp sharp. Sannan wannan kuma akwai da user, shi ma wallet ce wanda like tana dan wahala haka. Sai muka duba wannan kuma akwai less security, like security ta ba wani ƙarfi haka sosai gaskiya, kun gane ba? So amma dai still akwai security. Sannan kuma wannan ita kuma akwai more security. So shine. Sai muka duba wannan hot wallet ɗin, zamu ga akwai small day to day transaction. Ita wannan wallet ce wanda kusan ana amfani da ita ne kawai wajen daily transaction kawai, maybe yau ka tura, gobe ka cire, yau ka tura, gobe ka cire. Ita kuma wannan cold wallet ne, ita kuma ana amfani da ita ne sometimes wajen long time. Idan ka san zaka invest na shekara 1 ko shekara 5 ko shekara 10, so ka sai wannan. So duka wa'annan gaskiya suna da amfani. So bara nuna muku kalan hot wallet ɗin da ya kamata ka amfani da ita da kuma kalan cold wallet ɗin da ya kamata ka amfani da shi. So shine. So amma kowanne zaka iya amfani da shi. So in muka duba under wannan hot wallet ɗin nan, zamu ga muna da three type of ne shi ma kuma still. Zamu ga na farko akwai mobile app, akwai wanda suna nan application ne zaka yi downloading. Sannan akwai web wallet kuma, wanda kuma wallet ce wanda zaka yi amfani da ita ta hanyar browser, maybe Chrome ko Safari. Sannan akwai desktop wallet kuma, wanda ita zaka yi amfani da ita ne a desktop naka. So amma wanda na nuna muku wanda za ku yi amfani da su anan, na farko za ku yi amfani da Trust Wallet, ku yi downloading a Play Store ko App Store. Na biyu kuma za ku yi amfani da MetaMask wallet, ita ma ku yi downloading a Play Store ko App Store. A na uku kuma za ku yi amfani da Phantom Wallet. So wannan shine guda uku wanda za ka iya amfani da su. Duka wa'annan za ka same su a Play Store ko kuma App Store, kun gane? Ita kuma wannan cold wallet ne, ita kuma idan muka duba, ita ma akwai three type of ɗinta. Na farko akwai hardware wallet, na biyu akwai me? Akwai paper wallet, and na uku akwai brain wallet, na ƙwaƙwalwa kenan. So shine. So idan muka duba, za mu ga wannan shine wanda zan nuna muku wanda za ku yi amfani da shi kenan. Kun ga wannan Sorry, ban muku bayani akan wannan ba. Wannan hardware wallet din wallet ce wanda zaka siye ta, zaka yi order online domin siyar da ita ake. Wannan kuma paper wallet, wallet ce wanda ana amfani da ita ta hanyar paper ne, zaka rubuta phrase naka. Ita kuma wannan brain wallet, wallet ce wanda idan aka baka abinka, zaka bar shi a kwakwalwarka, idan ka mutu ka mutu da abinka. So shine. So amma wanda zan nuna muku wanda za ku yi amfani da shi yanzu anan shine za ku yi amfani da wannan. Wannan ita ce wallet da muke ce mata Ledger. Kuna gani, gashi nan za ku ga Ledger. So wannan wallet ce wanda idan kana so za kawai ka je kai searching wannan Ledger wallet a browser ka. So za ka gani, za ka kamfanin da suke siyarwa. So ga ta nan, za ku gani, kun ganta, ita ce wannan. So kuna gani, wannan wallet ce wanda za ka dinga holding cryptocurrency asset ɗinka complete. So amma tana ɗan tsada haka. Sorry, ga ta nan za ku ganta. So shine idan ka siya akwai phrase da za a baka, wanda wannan phrase ɗin su ne key ɗinka anytime. A dai shi za ku gani, idan dai ka siya kawai za ka ga wani information, ko kuma kai searching a Google za ka samu bayani akan ta. So wannan ita ce wallet wanda zan muku bayani akan ta za ku siya, domin ni ma yanzu haka da ita dai gaskiya nake amfani. So wannan shine type of wallet kamar yadda kuke gani, za mu gani. So ina fata yanzu kun yi understanding wannan abubuwan guda biyu. Za mu ga gashi nan crypto exchanges da kuma crypto wallet. So dole sai da wa'innan sannan za ka fara cryptocurrency. Dole sai da su sannan za ka fara cryptocurrency. So abu na ƙarshe kuma idan muka duba abin da zan muku bayani akan shi na ƙarshe, the last abu da zan muku bayani wanda kuma is very important definitely, shine kamar yadda kuke gani, za mu ga how to become master in crypto, inda za ka zama senior man, ka zama legend a crypto. So za mu ga na farko gashi ne educate yourself on investing and trading in crypto. So dole ya kamata a ce ka samu ilimi. Ilimi dai shine abin zai taimake ka a wannan industry na crypto. Idan baka da ilimi, so akwai problem gaskiya. Ko nawa kake da shi za ka rasa kuɗin ka, either investing in za ka yi ko trading in za ka yi. So ya kamata ka tsaya ka samu ilimi. So zan nuna muku like wani hanyoyi da maybe za ka yi focus a kansu as a beginner kenan, wanda kuma za su taimaka maka. So za ku gashi nan, to get started, follow their step. So wannan su ne step ɗin da za ka yi following. Ka yi following wannan step ɗin idan kana so, like kuma dole sai ka yi, maybe dole sai hard work da haka, sai ka yi jajirce haka, shine kawai definitely. Ba wani abu da ake samun shi ta sauƙi. Na farko shine like ka understanding basics, ka je ka ƙara understanding. Kar ku ɗauka na koya muku kuma ne a nan fa. So abin da na koya muku kaɗan ne. So ka je ka samu wani mentor wanda ka tabbatar ya iya ya guiding naka sosai. Ya kamata ka understanding basics akan wannan technology ma complete, tun daga kan web3, tun daga kan blockchain, crypto, NFT, ya kamata ka san su. So ka je ka san basics din. Sannan na gaba za ku gashi nan, decide whatever you go, long or short. So ka dinga deciding me za ka yi a wannan trade din. Maybe za ka deciding za ka dinga long time investing ne ko kuma short time trading. That's all. Sannan na gaba za mu ga gashi nan, take step to manage your risks and place your invest to trade or trade, sorry. So ya kamata ka deciding cewa like anytime ka dinga managing the risks naka, either investing in zaka yi ne ko trading ne. So wannan shi ma is very important. Sannan na gaba mu ga learn technical analysis and learn fundamental analysis. So wannan technical analysis nan da wannan fundamental analysis nan is very important, is very very important. Ya kamata ka tsaya ka koye su sosai da sosai domin za su taimaka maka, za su taimaka maka sosai sosai. So wannan shine step din guda huɗu wanda yanzu kai zaka fara focus a kansu idan kana so ka fara making money sosai da cryptocurrency. So kamar yadda kuke gani gashi nan, idan kai focus a kansu definitely zaka zama senior man, zaka zama legend a cryptocurrency, maybe akan trading ne, investing ne, me ɗin mining and staking. So wannan hanyoyin guda huɗu ba su mane hanyoyin da ake making money da crypto. Idan za mu lissafa hanyoyin da ake making money da crypto, za mu iya lissafa more than 100, kuma kullum ana ƙara samun wasu, kullum ana ƙara samun wasu ne. Wannan abu ne ba abu ne wanda yanzu a fara shi ma duniya, ba ma a riga an fara ba. So wannan shine. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kuma kar ku manta ku danna mun subscribe, domin a wannan channel ɗin like ina guiding naku akan different ways ne, ba wai hanya ɗaya ba, different ways da ake making money online. Maybe ka ɗauka under trading, investing, dropshipping, affiliate marketing. So akwai bidiyo sosai zan muku. Sannan idan kuma akwai wani bidiyo sosai wanda mutane suke so na musu, za ku iya mun comment a comment section. Idan na ga na samu time kuma na ga mutane da dama suna so, zan muku. So ku manta dai still ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Sai ma da next video very soon. Peace out.